Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku fatan alheri. Mu ne kaman kullum wa'annan NGO ɗin, wato Fatima Ansari, ke gabatar da program ɗinmu akan kansa kamar yadda muka saba. Wannan program ɗin na yau muna so ne za mu yi shi akan bile duct cancer. Wannan muna watan February, kuma kamar yadda muka sani, kowane month akwai kansan da ake bayani a kanta. Kansan da ake bayani akan kowane wata akwai. Kamar yadda muka saba yi, mun yi breast cancer a October, mun yi cervical cancer a January, to yanzu February ne bile duct cancer za mu yi insha Allahu. Kamar yadda muka sani, bile duct, ku yi haƙuri da Allah, wani lokaci za ku ji ina yawan turanci, a kalmar da zan faɗa babu ita fassararta da Hausa, amma dai insha Allahu zan dinga ƙoƙari ina fassarawa. Bile duct shine ko gallbladder, bile duct da gallbladder kusan abu ɗaya ne, su ne, okay, su ne maɗaciya. To zan yi bayani akan kansa na maɗaciya wanda is not common, is very rare, wato ba a cika yi ba, amma in tana kama mutum to akwai damuwa sosai. Abin da ya sa muke so mu faɗakar saboda mutane da yawa of all age suna yawa suna kamuwa da shi. Kuma babban sign ɗin shine ka ga mutum idon shi ya zama yellow, yellow ido, tafin hannun shi ya zama yellow, harshen shi ya zama yellow. To wannan kansa muguwa ce sosai sosai don is very aggressive. Abin da ake nufi da aggressive shine muguwa ce kawai in short. So gallbladder, kamar yadda na faɗa, maɗaciya. To ita maɗaciyan nan kansar ta, in kansa ta kama wannan maɗaciyan, to da yake ita dama green ce, a jikin hanta take daga ƙasa. Ita ce take narkar da abinci. In mun ci abinci ita take narkarwa, musamman fat, fatty abu. In ka ci kitse, kitse gaba ɗaya bile duct ɗin ne shine yake ɗan zuƙo amount sai ya saka shi a cikin digestive system. Digestive system wato abin da yake narkar da abinci. To wannan bile duct ɗin shine abin maɗaciyan kenan. So yau bayanin mu kansa na maɗaciya. Kamar yadda kullum muke faɗa ma juna, muke faɗa cewa ita kansa ba inda ba ta kamawa. Guri uku ne kawai kansa ba ta kamawa. Akwai rabe-raben kansa sun fi guda 100 a jikinmu. Saboda haka kullum kamar kullum muna faɗa wa mutane, muna ma roƙon su cewa lafiyan nan da Allah ya ba mu ya kamata mu riƙe ta sosai sosai. Ba wanda yake jin tsoron mutuwa, saboda mutuwa dama kowa zai mutu. Amma shi ciwo kullum tsoron shi ake ji. To ita wannan kansa, kamar yadda na yi bayani, bile ducts, alamominta muna so mutum yana fara ganin kullum baka da lafiya, ciwon ciki, musamman daga rib cage ɗinka, wato ƙirji, ƙasan ƙirjinka na ƙarshe, ko a wani in dai ƙasan ƙirjinka na ƙarshe kana jin ciwo kamar ana sukinka, kullum kamar ana sukinka, to yana ɗaya daga cikin alamunta. Kuma ya kamata a ce mu kula da yadda rayuwarmu take. Sannan yawan ciwon ciki, sannan akwai abin da ake ce mishi flank pain, ciwon baya kenan. To yana ɗaya daga cikin abin da yake abin nan ɗinta. To saboda haka kamar yadda muka discomfort, ga rama, haka kawai ka fara rama, rama, rama dai. To wanda yana ganin wannan, musamman discoloration ɗin nan, cardinal symptoms shine, wato alamomin da ake zargin ita ce, shine cardinal symptoms, shine yellowish, wato ruwan ɗorawa. Ido, za ka ji wani za a yi ta cewa shawara ce, shawara ce. To lallai ba kowane ciwo ba ne shawara. In ka fara ganin wannan abin yellow yellow ɗin nan, to lallai ka je asibiti a maka bincike.
Ka je asibiti a yi bincike. In aka je aka yi bincike, to yawanci za ka ga bayan an yi bincike za ka ga dai akwai alamomin cewa ita ne. Ba duk yellow ƙwayar ido, sclera kenan, farin idonmu nan in ya zama yellow, to ba komai ba ne ake ganin yellow fever. Wato wani ciwo ne ma yellow fever? To ita hanta dama in dai hanta za ta taɓu, to za ku ga wannan yellow abun a ido. Da ciwon hanta, ita bile duct ɗin dama tare suke da hanta. To tunda tare suke, ya kamata a ce mun dage da kula da kanmu. Kamar yadda kullum muke faɗa muku, cancer suna nan da yawa. To February na bile duct awareness cancer ne. Mun yi ta gaya mutane, an yi ta faɗa, kowa ya je ya binciki kanshi, kowa ya je ya binciki kanshi. Abin da ya sa muke creating awareness ma irin waɗannan abubuwa, saboda awareness ɗin shi ne zai sa mutane su fahimta cewa shi wannan ciwon ma yana nan. Ko last week da muke ta awareness, wani yake tambayan mu cewa ashe bile duct ɗin ma ana, saboda ita ‘yar ƙaramar halitta ce, pear shape, ‘yar ƙarama ce kaman ko kaza aka yanka, wannan maɗaciyar dai da ake muna yara za ka ji iyayenmu sun ce in ta fashe, in an baka yanka, in an ba mu kaza mu gyara, an ce in wannan ta fashe to naman ba zai ciwu ba, a hankali ake cire ta. To ita ce. Wani yake tambaya har ita ma, ce ƙwarai da gaske. To idan ita ta kama fa? Ai idan ita kuma ta riga ta kama, to baka ma isa ka ci nama ba ko ka ci kitse, especially kitsen, saboda ita take narkar da kitsen. To ka ci abin da zai yake taimakawa kitsen ya narke bai baya nan ko bayi da lafiya ko baya aiki, kaga cin kitse ba zai yiwu ba kenan. To saboda haka a yi a hankali, a yi hattara. Kuma idan ta kama mutane, kamar sauran cancer ɗin ne, maganin shi ne chemotherapy ko radiotherapy. Kullum muna faɗa chemotherapy is very expensive, yana da tsada sosai. To saboda haka abin da dai muke faɗan shi ne a yi a hankali. Discoloration na hannu, harce, ƙwayar ido, har skin ma, wani za ka ga alamun cewa skin ɗin ya zama yellow, skin ɗin ya zama yellow. Kuma gaskiya in ta kama aka bari ta kai wani stage dai, to abun akwai wahalar warkewa. Da dama mun san ita cancer in aka zo early shi ne ake iya taimakawa, amma in ya zo late to ba wani abun da za a iya yi. Shikenan, insha Allahu, kamar yadda na faɗa, cancer ce ‘yar ƙarama, bayanin ta very brief ne, amma lallai duk wanda aka gan shi da yellow ido ko yellow harce, to a garzaya a je asibiti. Za mu ci gaba next episode. Assalamu alaikum warahmatullah.